أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم صل على عين ذاتك الذي تفرع منه الجميع وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Shehanai da ainihin malamai da sharifai, al'umma Annabi baki ɗaya, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan haka, ‘yan uwa, yau ga mu ɗauke da surruka guda biyu muhimmai. Kafin nan mu shiga bayanin sai ‘yan uwa mu yi ta addu'o'i akan ƙasanmu Najeriya, kamar yadda muka ga zaɓen shugabancin ƙasa lafiya. To Allah ya sa mu ga na gwamnoni ma da sauran zaɓuɓɓuka lafiya ƙalau. Insha Allahu kuma mu yi ta dafa'i da tsarin jiki duka, da kuma addu'an Allah ya zaunar da ƙasanmu lafiya. Sannan a gurguje ‘yan uwa, wannan sirri da ake gani, sirri na farko shine wato sirrin biyan buƙata akan kowane irin buƙata, insha Allahu zai biya. Kaifiyan yanda aikin yake shine ana wato karanta Fatihatul Kitabi ƙafa 70, sannan a karanta istighfari ƙafa 70, sannan a karanta Salatul Fati lima ugulika ƙafa 70, sannan a karanta Sayaj'alallahu ba'da yusrin yusra. Za ku ga bai fito ba ne a wurin sosai, shine muka ɗaura shi domin a gani da kyau insha Allahu. Ana karanta shi ƙafa 70. Sai Allahu Hayyul Qayyumu Fattahu Razzaku ƙafa 70. Sannan a karanta Nasrun minallahi wa fatahun qaribun zuwa ƙarshe ƙafa 70. Sannan a karanta wa yansurukallahu nasaran azizan ƙafa 70. Sannan a karanta Alhamdulillahi rabbil alamin ƙafa 70. Iya ayan kenan. Sannan a karanta La ilaha illallahu ƙafa 1000. Sai a ce Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. A karatun la ilaha illallahun kenan. Da ka yi ta la ilaha illallahu, la ilaha illallahu, har sai ka yi ƙafa 999. Kana cika na 1000n, sai ka ce Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai ka roƙi buƙatanka. To bi iznillahi ta'ala, wannan sirrin gaskiya babban sirri ne wallahi, don ya daɗe, in kuka lura takardan daɗaɗɗen takarda ne. To ƙarƙari ka maimaita wannan aiki sau biyu ko sau bakwai. In kai ranar farko ka ga buƙatan bai biya ba, to sai ka maimaita sau uku, wato kwana 3 ko kwana 7, insha Allahu za a samu natija da biyan buƙata da yardan Allah. Sai kuma sirri na biyu, sirri ne na istighfari, sirri ne da da yawa na san an san shi. Kuma bugu da ƙari, a wannan lokaci ya kamata a riƙe dafa'i da jalabi da kuma yawaita istighfari da salatin Annabi da hailala. To abubuwa huɗun nan kar mutum ya yadda a yini bai wato aiwatar da wannan askaran ba, duba da irin yanda lokaci ya kawo mu, ana buƙatan dafa'i, ana buƙatan jalabi, ana buƙatan wato istighfari da yawa. Sannan ana buƙatan kai salatin Annabi da yawa, kai la ilaha illallahu da yawa. Insha Allahu. To a gurguje yanda wannan bayanin sirri yake, ga shi nan a rubuce shi ma insha Allahu ta'ala. Sirri ne mai girma na wato fa'idan istighfari. Ka shirya wato aikin, za ka fara da Karanta wannan aya shine: "Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, yursilis sama'a alaikum midrara, wa yumdidkum bi amwalin wa banina, wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara." Ƙafa uku za ka faɗa ka karanta. Sannan kuma sai ka karanta, sai ka shiga wato karanta astaghfirullah, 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 har sai ka yi dubu, har sai ka yi wato ana so ka yi istighfarin dubu wato 250. Eh, 250,000. To kana iya kakkasawa a ranar lokacin da zai ishe ka ka gama, ko kwana 7 ko kwana 9 ko kwana 11. Eh, 250,000 ake so ka karanta astaghfirullah. Sannan shi kuma wannan ismi, kulli yaumin ana karantawa adadinsu. Shi ne ya Ƙahharu 313. Sannan ka karanta ya Fadadu. Sannan ka karanta ya Ragagu 313. Sannan ka karanta ya Shafaɗiyu, ya Shafaɗiyu 313. Sannan ka karanta ya Shaishamishin, ya Shaishamishin ƙafa 313. Sai kuma wannan huɗuba da yake ƙasa, za ka karanta shi ƙafa 313. To haka ake so ka yi har sai ka kammala, har sai ka wato kammala aikin, ko kwana 7 ko 9. Sannan an so daga nan kullum kana karanta wato istighfari ƙafa 313. Eh, astaghfirullah, astaghfirullah kenan, ka lazimce shi ƙafa 313. Sannan in za ka karanta, ana so ka fara karanta wato faƙultu astaghfiru rabbakum zuwa kan anhara ƙafa uku. Sannan duk lokacin da za ka yi wannan aiki, misali ka fara, to sai ka kai adadin da kake so kana yi kullum. Ka yi wa'innan, ka karanta wa'innan sunaye da huɗuba, sai kuma ka dakata shi sai washe gari. To washe garin ka dawo za ka yi, kafin ka fara wurdin istighfarin sai ka karanta astaghfiru rabbakum nan ƙafa uku, sai kuma ka shiga wurdin astaghfirullahun ɗin. To Allah ya datar da mu, kuma Allah ya mana buɗi da fatahi na alkhairi. Allah ya kare mu da kariyansa. Allah ya mana dafa'i da dafa'insa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun alal mursalin.